Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu gida da waje, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a wannan shiri namu na Daga Kasuwanninmu. Shiri ne da muke ɗauko muku al'amuran da ke kaiwa da komo a cikin kasuwanni daban-daban, musamman wannan kasuwa tamu ta Kaduna. A yau muna kasuwan 'yan dankalin Turawa ne, inda za mu gana da Muhammad Nasir, mai magana da yawun shugaban masu sai da dankalin Turawa na nan Kaduna. Za mu tattauna da shi akan al'amuran da suka shafi sai da dankalin Turawa, musamman kusantar Ramadan da muka yi da kuma yadda kasuwancin zai kasance. Malam Muhammad Nasir, barka da warhaka.
Yau, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ya jama'a, ya aiki?
Alhamdulillah.
To ga mu a kasuwa ɓangaren da ake sai da dankalin Turawa.
Na'am.
Ya yanayin kasuwancin dankalin Turawa yake?
To alhamdulillah, kasuwancin dankalin Turawa yana tafiya yadda ake sai shi kuma yadda ya kamata, saɓanin shekarun baya. Na'am.
Wato in na lura akwai bambanci kenan tsakanin yadda ake sai da dankalin Turawa a bana da kuma yadda yake a shekarun baya.
Eh, wannan gaskiya ne, akwai bambance-bambance ba ɗaya ba ba biyu ba. Bambanci na farko shine ci gaba ya shigo cikin kasuwancin sosai fiye da lokacin baya, sannan kuma kasuwancin na ƙara expanding, wato yana ƙara ɗaukaka, yana faɗaɗa yawa sakamakon shekarun baya.
Faɗaɗa.
Na'am.
Ko akwai wani abu da zaka ɗan nuna mana na ɗan bambancin da aka samu, misali yawaitar masu sai da dankalin ko kuma masu saye da wuraren da ake saidawa?
Eh, yawaitan masu siyan ma, saboda shi ka san ɗan kasuwa yawan siya shine shi ma ci gaban shi. To yawan siye ɗin gaskiya mun samu ci gaba na yadda ake sai da shi saɓanin da gaskiya. Na'am.
To gashi watan azumin Ramadana ya riga ya shigo, kuma dama abin da muke jira kenan. Me yasa kuke ɗaga kuɗin dankalin Turawa a daidai lokacin da musulmai ke buƙatar a ce an saukar da shi don su samu daɗin yin azumi?
To wannan ya danganta ne da yanayin kaya, tunda kaya ne na gona kuma yana da lokaci, abu ne wanda yake da season. Misali, bari in ma wani misali guda ɗaya. Kaga a yanzu season ɗin shi muke ciki.
Lokacin
Yawa, lokacin shi ne, akwai sabon dankali, to za ga farashin yana sauƙi, amma daga zaran sabon ya fara janyewa, to za ga kuma dankalin yana ƙara tsada. To yawanci kuma watan lokacin azumin watan Ramadana yakan zo ne a lokacin tsohon dankali, ba lokacin sabon ba. To shi yasa farashin ke bambanta saɓanin lokacin watan azumi da kuma lokacin da ba azumi ba.
Na ji ka yi maganar tsohon dankali da sabon dankali.
Na'am.
Me wannan ke nufi?
Eh to, tsohon abin da nake nufi sabon dankali shine lokacin da aka yi shi, lokacin kakan shi. Za ka ga yana da bambanci da daɗaɗɗe wanda ya daɗe a ajiye, to shi shine tsohon dankali. Kuma sabon dankalin shine yake tafiya ya zama tsohon dankali. To lokacin da yake sabo za a gan shi ya yawaita, akwai shi a ko'ina, yana sauƙi. Amma daga lokacin da ya fara janyewa a gonaki da can inda ake ajiye shi, za a ga lokacin ya fara tsufa kenan, to kuma lokacin farashin ke ƙara hauhawa.
Nakan ga dankalin Turawa mai zaƙin nan ga girma kuma ga arha. Me yasa wannan da kuke saidawa ga shi ba girma kuma ga tsada?
Eh to, yanayi ne. Ka san canji ake samu na lokaci. Wani lokacin za ka ga da ba ma manya-manyan gaskiya irin wannan ɗin da muke kawowa. Da dankalin da ake amfani da shi ƙanana ne sosai. Yawancin akasari tsofaffin mutanen da suka daɗe suna amfani da dankalin Turawa gaskiya ba irin wannan ba ne. Wannan yawanci ma ci gaba ne aka samu, irin yana ana samo shi kala daban-daban. Saboda yanzu dankalin Turawan za ka gan shi hawa-hawa ne, ya kai hawa biyu ko hawa uku zuwa hawa huɗu ma, yana nan kala daban-daban.
Wato dai dankalin da nake kallo ba kala ɗaya ba.
A gaskiya ba iri ɗaya ba ne.
Wani ya fi wani daidai girma ko kuma ƙanƙanta.
Wani ya fi wani daɗi, wani ya fi wani girma, za ka gan shi kala daban-daban. Akwai wanda muke ce ma Nicola, shine asalin dankalin Jos. Babu dankalin da ya fi shi daɗi, babu dankalin da ya fi shi juriya, sannan kuma babu dankalin da ya fi shi tsada.
Wanda ake kawa daga Jos.
Wanda ake kawa daga yankin Plateau.
To shine mafi girma koko shine yana tsakankani ko kuma bai da?
Shi bai da girma gaskiya. Eh, bai da girma gaskiya. Na'am.
To yanzu abin da nake so in tabbatar shine akwai dankalin Turawa tabbaci wanda yake kuma na sani ana kawo mana daga wurare daban-daban. Wanda duk dankalin nan daga wuri ɗaya ne ake kawo, wato kamar misali Plateau ɗin, ko kuma akwai wasu 'yan wurare da ake zuwa a kawo?
Akwai Katsina, akwai kuma Makarfi akan kawo shi. To amma ya danganta da irin zaɓi na mutane. Yawanci shi dankalin Plateau yana da bambanci da sauran dankaluluwan Katsina da na yankin Makarfi ɗin, saboda yanayin ƙasa. Saboda yanayin ƙasa da kuma yanayin irin. Saboda shi wancan da na ma bayani, idan ka kawo shi Katsina ka sa shi, gaskiya ba zai yi ba. Ko ka kawo shi Makarfi ka sa shi, shi ma ba zai yi ba.
To yanzu in na lura akwai Ɗazu dai da kake magana ka nuna mana cewa dankali ana ajiye shi, akwai sabo akwai tsoho. Ma'ana abin da na lura da shi shine tsayuwan dankalin lokacin kafin a sayar, zaman da zai yi shine ke sa a gane sabo zuwa tsoho. Haka yake?
Eh, gaskiya ne.
To shin dankalin na da juriyar ajiya kamar yadda doya take da shi?
Eh, yana da juriya kamar yadda na ma bayani. Shi dankali Nicola shi ne dankalin da zaka ajiye shi tsawon shekara, shi ne yake shekara. Amma bayan dankali Nicola ba dankalin da yake ajiyuwa ya kai wani lokaci irin wannan. Shi ne za ka gan shi sirara dogaye, lokacin da aka ciro shi daga gona akan ajiye shi a rumbun ajiya har ya shekara.
Ba tare da ya samu matsala ba.
Gaskiya ba tare da ya samu matsala ba.
Jama'a masu kallon mu, in an lura abin da shi Mamman Nasir mai magana da yawun shugaban 'yan dankali yake sa ya nuna mana cewa yadda muke kallon dankalin turawan nan fa ba wai haka kawai yake ba. Dankalin turawan nan ana iya ajiye shi, yana ajiye har a samu kimanin shekara guda ma, wato ba tare da ya samu wata matsala ko kuma ya lalace ba. Ina tsammani haka kake ƙoƙarin nuna mana.
Eh, wannan gaskiya ne, gaskiya ne.
To ya mu a nan misali Kaduna, shin dankalin turawa kan ɗauke wani lokaci a neme shi a rasa?
Eh, gaskiya ana samun wannan matsalan saboda yawaitan kayan a nan Kaduna shine shigowan wannan na Katsina da na Zaria, shine za ka ga dankalin ya yawaita sosai. To amma idan aka ce ma saboda shi na ɗan lokaci ne, idan aka ce ma lokacin shi ya wuce sai na Filato ɗin, shine ake samun ƙarancin shi da kuma ƙarin farashi a kasuwanni.
Amma yanzu tun da ke yanzu mun samu akwai na Katsina, akwai kuma na Plateau. Yanzu wanne ne za mu kimanta yake fara shigowa kasuwan Kaduna kafin wani misali?
Eh, dankalin, saboda shi dankalin da ake a Filato akan yi shi ne a kaka, akan yi shi sau biyu.
To.
Akan yi shi lokacin rani, akan yi shi lokacin damuna. Shi kuma Katsina da kamar Makarfi da na ma bayani baya samuwa sai da rani, baya yi da damuna tabbas.
Wato in na lura kenan ba dole ba ne a ce dankalin an noma shi da damina, hatta da rani ma ana iya noma shi?
Ana noman shi da rani sosai. Saboda abin da zai sa na ce ma haka, saboda idan ba a noman shi da rani ai zaka duba saboda yanayin yadda maciya da yadda ake amfani da shi ya ƙaru sosai. Idan ba a yi amfani da shi da rani to gaskiya ba za mu same shi da yawa yadda muke da buƙatar shi.
To kamar yadda nake ganin ku a jikin masu sai da doya haka, in mun ƙiyasta ka bambancin da ke tsakanin kasuwar doya da kasuwar dankali, kana gani kamar dankali bai zama abincin masu kuɗi ba misali sama da yadda doya take?
A'a, to ai kamar tsakanin dankali da doya ai kamar shinkafa da wake ne. In kana so shinkafa ta yi daɗi za ka nemi wake. Haka in kana son doya ta yi daɗi za ka nemi dankali.
To.
Wannan gaskiya ne. Yawwa.
To yanzu ga dai azumi ya dumfaro, kuma muna ganin dankali yadda ake sai da shi. Yanzu kamar ƙaramin wannan kwando da ake saidawa, nawa ake samun shi misali?
To kamar yadda na ma bayani, yanayin farashi, yanayin yadda za ka sayar da kaya a kasuwa. Akwai lokacin da buhun shi baya wuce ₦20,000. Idan buhun dankali na ₦20,000, ƙaramin kwando kamar wannan ana sayar da shi ₦1,200, 1,000, bai wuce haka. Idan buhun shi ya kai ₦40,000, ana sayar da shi ₦2,500, 2,300 shine sauƙin shi. Yawwa.
Yawwa. To ina gani sana'ar dai ga ta yadda take. Kuna samun ƙaruwar masu sha'awa na su shiga wannan sana'a ta sayar da dankali ko kuwa ba kwa samu?
Kamar yadda na ma magana, sana'a Allah ya albarkace ta kuma ana samun ci gaba. Ci gaban kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke zuwa da wanda ba su santa ba sun shigo cikinta kuma ana samun ƙaruwa alhamdulillahi, Allah ya kuma yana rufe asiri.
Kaman kimanin shekara nawa da fara shigan ka wannan sana'a?
Na kai shekara 15.
A yanda kake hakan nan.
Na'am.
Gado ka yi ko kuwa kai ma dai ka yi haye ne? Don na ga galibin matasa da nakan ga suna sana'a sai ka ji an ce a'a sun gada ne daga wajen mahaifansu, dama sana'a kenan suka tashi.
Eh, gaskiya mu ba haye muka yi ba, mun gada ne gaskiya.
Da kyau.
Eh, mun gaje ta.
To yanzu idan dankali ya fara ƙaranci a kasuwa, ya kuke yi?
Na'am. Eh to, yadda muke yi ba denawa muke yi ba. Saboda baya yiwuwa a ce kaya yayi tsada kai mai sayarwa ka daina sai da shi. Sai dai su masu siya kuma za ku ci gaba da mu'amalantar juna cikin juriya na wannan lokaci. In yayi ƙaranci dole ne farashin zai yi tsada, ka lallashi mai siya, to kaya fa yayi tsada. Daga lokacin da aka ce kuma sabo ya zo to kayan zai wadata a gari ko ina kuma farashin na sauka. Na'am.
Galibi yadda nake ganin dankalin turawa a gari, kamar yadda muka sani doya na da cibiya, kayan gwari na da cibiya, su ma dankalin turawa suna da cibiya ne?
Na'am. Akwai cibiya sosai.
Ina ne cibiyar su?
Eh to, cibiyar su tun daga, bari mu fara tun daga ƙasa gaba ɗaya.
Eh.
Akwai ƙungiya na masu sayar da dankalin turawa na ƙasa Najeriya gaba ɗaya, kuma akwai shugabanta gaba ɗaya, kuma kamar yadda ka gani dukkanin rassa da jihohi akwai shuwagabanni na ita wannan ƙungiya ta masu saida dankalin turawa.
To wannan sana'a taku ta sai da dankalin Turawa, kamar yadda muka gani, za ka iya tuna shekarun da aka samu alkhairi masu yawa?
Eh to, gaskiya alhamdulillah, a kowace shekara, ka san kowace shekara da irin abin da take zuwa da shi. Eh, kowane shekara alhamdulillah ana samun alkhairi gaskiya.
Ko akwai wani tagomashi da kuke samu daga gwamnati?
Eh to, gaskiya ba zan ce ma babu ba. Tunda an na ce ma babu gaba ɗaya, to babu tana nufin dai babu. To amma gaskiya a zahirance, wanda abin da ido zai iya gani daga gwamnati ko wani tallafi, to tsakani da Allah ba mu fara samu ba tukuna kawo yanzu.
Akwai wani ƙalubale a cikin sana'ar?
Akwai ƙalubale sosai. Ƙalubale kamar wajen siyan kaya. Tunda yanayin ƙasa yadda ga yadda muka tsinci kanmu a ciki, magana ta hanya, rashin kyan hanya da sauransu, to muna fama da irin wannan matsaloli. Saɓanin da inda muke zuwa ma za mu je za mu tafi nan, daga nan za mu tafi da daddare, za mu je mu kwana, sannan mu taho mu biyo hanya lafiya lau, babu fargaba. To yanzu kuma akwai wannan fargaban, ba ma iya kwana. Idan mun je a rana a rana muke dawowa. Wannan ma na ɗaya, na'am, wannan ma na ɗaya daga cikin irin ƙalubalen da muke
To ko akwai albishir da za ka yi ma masu kallon mu, kasancewar Ramadana ya zo ga kuma kayan?
To albishir dai da zan yi shine insha Allahu muna sa rai ba zai yi tsada sosai kamar yadda yi a shekarun baya ba, tun daga Ramadan din ya fito ya taho, sannan kuma ga dankalin akwai shi, insha Allahu.
Malam Muhammad Nasir kenan, mai magana da yawun shugaban masu sai da dankalin Turawa a wannan kasuwa tamu ta Central Market garin Kaduna. A madadin shi Malam Nasir ɗin ne, Abu Manar Alkasim da na gabatar da shirin nake cewa Allah ya sa damu da ku gobe in Allah kai mu. Mu tashi lafiya.